Cousin ya lalata min rayuwa ina da shekara 15. Story time. Wannan abun baƙin cikin ya faru da ni ne ina da shekara 15. Na kasa faɗa wa kowa har yanzu da nake shekara 27, amma iyayena sun san komai. Har yanzu gani nake kamar jiya abun ya faru. Ni kalan mutanen nan ne da bana son yin tafiya. To wannan karon 'yan gidanmu za su yi tafiya, kuma ni bana son zuwa, sabida duk lokacin da na yi tafiya sai na yi rashin lafiyan kwana ɗaya ko biyu. Haka yasa iyayena suka kira antina don ta zo ta taya ni zama. Amma ta ce sai washe gari za ta zo, akan ranar akwai abin da za ta yi a makaranta. So akwai wani cousin ɗina, shi ma yana college, ya zo. Mahaifina electric engineering ne, don haka yana da kayan aikin wuta sosai a gida. Wasu a park, wasu a gefe-gefen gida. Haka yasa na iya canza bulb ɗin wuta tun ina ƙarama. Ranar da suka yi tafiya na zo canza bulb ɗaya da ya daina aiki, amma sabida gajarta ta yasa hannuna bai kai ba. Don haka na ga wani kayan aikin mahaifina, na yi tunanin ko zai ɗauki nauyina don na samu na canza. Ai kuwa sai ji nayi na fasa kwalabe da yawa, na faɗi a ƙasa, amma ban ji ciwo ba. Amma sabida tsoron abin da zai faru da ni, sabida mahaifina ba shi da haƙuri, mutum ne mai zafi, abu kaɗan sai dai ka ji saukan mari. Duk da baya nan, amma na tsorata, na san kashina ya bushe idan ya zo ya ga ɓarnan da na yi. Cousin na ya fito jin faɗuwa na, sabida mun shaƙu sosai. Yana kira na da favourite. Ganin yanda ya damu, na yi mishi bayanin abin da ya faru, kuma ina tsoron abin da babana zai mun. Sai ya ce min kar na damu, idan sun dawo zai faɗa masa akan shi ne ya fasa. Wannan kayan ina tunanin wani contract ne da ya samu, kuma daga gani ka san masu tsada ne. Hankalina ya ɗan kwanta sabida cousin ɗina ya ce zai rufa min asiri, amma ya ce min akwai abin da zan masa domin ya rufa min asiri. Sai na tambaye sa akan meye zan masa, sai ya ce min zai faɗa min amma sai da daddare sabida lokacin rana ne. Na ce masa to, na tafi ɗaki na je na kwanta. Ya zo ya tashe ni, ganin ko ina da duhu sai na yi tunanin ko ya tashe ni ne na ci abinci, don na kwanta bacci ban ci abinci ba. Sai ya ce min na jima ina bacci, yanzu haka gari ya kusan wayewa. Sai ya ce min yanzu ne zai faɗa min abin da zan yi domin ya rufa min asiri. Ya ce min na zo na same sa a falo. Da idon bacci na tashi na bi sa. Ya ce min na zauna a kan cinyansa. Sabida na saba zama a kan cinyansa, ban kawo komai a raina ba, na zauna a cinyarsa. Na ce masa ina son na koma bacci, sai ya ce min ba yanzun ba. Sai ya fara cire min kayan bacci na, sai na ce mishi ni bana son na canza kayana, da wannan kayan nake bacci, sai da safe nake canzawa. Sai NEPA suka ɗauke wuta, ko ina yayi duhu, sai dai hasken farin wata da yake haskowa daga waje. Daga nan ban san ya aka yi na kai ƙasa ba. Ni dai na ji yana ce min na bashi haɗin kai kar ya faɗa wa babana kayan aikinsa da na fasa. Lokacin da zai cire min pants ɗina, na san hakan ba daidai ba ne, haka yasa na fara ihu da duka ƙarfina, amma kuma yanayin anguwanmu anguwa ne da babu ruwan wani da wani, don haka babu wanda ya zo. Daga nan na suma, na kuma tashi. Abinda kawai nake ji kuma nake iya tunawa shine raɗaɗin zafi da nake ji. Ban san ya aka yi na koma zuwa dining ba daga ƙasa. Antina ta zo da safe, na ji tana faɗa masa akan iyayena za su dawo yau sabida wani abun da ya taso. Ta zo ɗaki don ta duba ni, ta zo ta tadda ni ina zazzaɓi, ta yi ƙoƙari ta bani abinci na kuma sha magani. Bayan nan ta kira iyayena ta faɗa musu akan bani da lafiya. Bayan wasu mintuna na ji horn ɗin motan babana. Mamana tana sauka ta zo direct ɗaki duba ni don an faɗa mata bani da lafiya. Tana tambaya na ya nake ji, me ke min ciwo. A lokacin ina jin fitsari amma na kasa tafiya, sai dai mahaifiyata ta ɗauke ni ta kai ni toilet. Domin jin yadda wannan cakwakiya za ta ƙare, mu haɗu a part 2. Kar ku manta ku mana liking da sharing.